Barkamu da dawowa wannan shirin namu mai suna Find Your Match. Yau ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu wanda ba san junansu ba, za mu ba su table su zauna mu ga abin zai match ko ba zai match ba. Ku biyo mu mu ga yadda abin zai kasance. Na baku lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kyakkyawar gaisuwa a gare ki.
Na gode.
Da fara suna na Gauta, daga gona na zo.
Allah sarki, ai Gauta ba suna ba ne.
To, suna na Muhammadu Guda, wanda aka fi sani da Ɗan Madani. An haife ni a 'Yar Aduwa. Na yi makaranta a Gwammande, wanda na join ɗin makaranta na a wannan makarantar Hassan Usman Polytechnic. In fact dai yanzu an aje komai, an dawo akan harkar kasuwanci da business na rayuwa. Zan so in ji sunanki.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad Shitu, wadda aka fi sani da Ummi. An haife ni a Rahmawa. Na yi makaranta ta a WTC.
Masha Allah. To, gashi ban san ki ban taɓa ganin ki ba, yau mun haɗu. Za mu tattauna wani abu muhimmi a tsakanina da ke. Da dai mutum ne mai aji, ban cika son ina zudda aji na akan inda bai kamata ba.
To gaskiya ni ma ban san ka ba, amma gaskiya ajin ya riga ya zube ni a wajena.
A to, a me ya zubar da ajin nan kuma haka?
Tunda na ce maka ajin ka ya riga ya zube, tunda ka riga ka sunkuyo ka kawo kanka, to ai dole in ce ma ajin ka ya riga ya zube.
Ai ba kawo kaina ne ba. Zuwa na yi domin in taimaka maki in san ina na dosa da ke.
To ai ba taimako. A nan wurin ƙofa ta liƙe.
Ko? Da alamu kawai gani ne ya kamata a ce da ke haka an samu abokin haɗi domin rayuwa ta inganta ta yi daɗi. Da yadda cewa ni ba da wani abu ne ba, kawai in aka ce taimako, kin dai gane taimako ko? To shine zan yi.
Nan wurin ba abu taimako.
Ko?
Saboda mai wurin akwai na musamman wanda nake so. Saboda ni ba na son ka ma zo min ni yanzu ka kalli yadda ka zo babu hula, amma har ma ni gani nake kamar ɗan banga.
To ai ba ɗan banga ba ne, ɗan dambe ne.
To bari in gaya maka, ai nan ba kai kama da ɗan dambe ba.
Kuma?
Saboda ɗan dambe yana da ƙwanji. Kai kuma ba ɗaya.
A to ba ta ga kalar kayan da ke jikina ba, za ki ga ƙwanjin ne?
Eh, na ga ka sa shadda. Masha Allah ta yi kyau, amma dai gaskiya.
A to na fara tafiya.
A'a.
Ai tun cewa kika na yi kyau.
Yo, ai ba kai kai kyan ba.
Shadda ta yi kyau?
Shadda ce ta yi kyau. Saboda kai babu kyan da zan gani haka burge ni.
Duk da ni ma hakan dai na gani yanzu dai jaruma in tambaye ki. Shin wai ke yanzu shin aure kike so ko me kike so a rayuwarki da har nake ta mamaki ta yin aure kina ta mun hanya hanya?
To me ruwanka da tambayan aure nake so ko me nake so? In ba auren nake so ba, haka nan nake so in yi rayuwata dole. Sai na yi rayuwa da kai?
Ba haka ba ne. Kin san menene? Ita zuciyata tana son ta ga ta tausaya ma mace irin ki haka domin ta killace ta gefe guda ta ba ta kula. Kin san ita yadda soyayya take. Takan shiga lokaci guda kuma idan aka ba ta kula sai ki ga ta rayu fiye da duk lokacin da ake neman ta.
To maganar gaskiya ka makaro, saboda ni ina da tsarin irin namijin da nake so.
Yawwa, an zo wurin. Gaya in ji.
Saboda ni ina son namiji ƙarfa, fari, mai ƙasumba, kai ko babu ko ɗaya.
Wannan in na ɗan gyaggyara ta ai sai ki ga ta ba da kala.
To ai ni gani nake kaman gemun naka kaman masharin tanda. Bai min kama da abin da nake so ba.
So duk da dai cewa ni na kawo kaina ɗin, kamar kika ce aji na zube, bai zube ba. Aji na na nan yadda yake.
A wurinka ba?
A wurin ki ma, saboda ni ina ganin cewa yanzu ni ne nake da damar da zan iya taimakon ki duk in cire ki daga wani damuwa ta soyayya ko wani abu, saboda zan baki soyayyar da wani bai baki ba.
A'a.
Ki daina batun wannan ɗan dukurkushin da na gani ya zo kamar shi ne ya aje ke tafi ko? Gaskiya mun ce da shi bai yi mamacin da ke ba kwata-kwata. Dan ban ga abin tsoron shi ba.
Ai bari ka ji in gaya maka wani abin da baka sani ba. Zuciya tana son mai kyautata mata. Kai daga fara zuwanka ni ban ga alama ba.
Babu abin da zan gani nan wurin ya burge ni.
In kin san ko ba komi, na ɗan taɓo jinin sarauta ne, dole in ɗan yi sarauta. Ba daɗi kawai in zo kai tsaye ce a ke na kawai faɗa da ke. Shi ma ɗin yanzu haka sai na ɗan rarrashi zuciyata saboda na san ban kyauta mata ba.
To ai zuciya tana son mai son ta. Ka gane?
Eh.
To ni ina da wanda nake so, ba na son tsarin irin wannan naka. Ni na ce maka ina son farin mutum, ba na son baki. Saboda kai kalan ka baki, ni baka, sai mu haihi 'ya'yan ɗinya. Me amfanin yin soyayya da bakin mutum? Ka bar ni in samu wanda nake so, ɗan fari, in haifi two color, chocolate color.
Da ka take Ji da Allah in ga miki wata magana. Kin gane, da farko dai kin ga ki shafceciya. Amma ban kalli wannan ba. Kin yi wani tsawo ga yanan da sauransu kaman takwara-kwara kina tafiya. So ban kalli wannan ba, amma saboda na kalli cewa yana da kyau mata irin ku a ɗan fidda su daga damuwa, shi ya sanya. Ni ɗin da kika gani ko wallahi da dama suna bi, kawai ra'ayi ne.
To bari ka je in gaya ma wani abu. Tsawon da ka gani shi ya burge ka, shi yasa har kake yaba shi. Ai wannan maganan da kai yabo ne.
Kenan yanzu da za a yi in naje zan iya da wannan.
Yabo ne kai. Tsawon ka gani da tafiyan kake yabawa.
Shin Bari in tambaye ki. Yanzu har yanzu baki ji irin wani abu na sauyin soyayya a cikin zuciyarki ba?
Har yanzu ban ji komai ba, kawai in na kalle ka Tom and Jerry nake kallo.
Ah.
Saboda wannan gashin bakin da na kalle shi sai ya bani daɗi. Shi kuma gemun ka da na kalle shi sai in ga kamar abun goge tandan nan.
Yana saki nishaɗi. Hajiya Ummi Khadija.
Kamar brush.
Abin da nake so ki gane kenan, shi gemu na da gashin bakin na wata rana shine zai baki nishaɗi, ko da na tafi na yi nisa da ke, za ki ringa kira na domin zan saki a kewa.
Ba zan taɓa kewanka ba, kuma in ka tafi ba zan taɓa tunawa da kai ba, saboda ba ka gabana. Mantawa ma zan yi da Allah ya haɗa ni da kai. To yanzu dai duk ba wannan ba. Tambayan da nake so in maka, shin meye sana'arka? Don ina so in ji in ka yi matching da daidai kalai abun da nake buƙata.
Lallai kin fara saukowa. Na fara jin
Zan dai sauko nan gaba.
To shikenan, tunda har za a kai gaba ai lafiya lau. Da fari sana'ata shine engineering. Ina gyaran kwamfuta da gyaran waya. Shine sana'ata da nake yi.
Kash. Gaskiya. Bai kai kama da injiniya ba. Kama kai da irin ɗan dakon nan na bakin hanya.
Da fari in faɗa maki wata magana, ni talaka ne. Amma na san zan iya nemowa in kula da wacce nake so. Saboda mai nema na tare da samu. Da ɗan dako, da injiniya, da likita, da ma kowaye wanda yake riƙe da wani muƙamin gwamnati. In dai har zai kula da iyalin shi, to shi aure shine aure kuma ita ce soyayya. Don haka ina ganin cewa kar ki damu da ni ɗan dako ne ma ko ɗan waye ne. Abin da zaki kalla soyayyar da zan baki da kula da zan miki.
To gaskiya ka makaro nan wuri. Na faɗa maka ina da tsarin wanda nake so. Kuma kai har yanzu baka kai daidai tsarin da nake so. Kaga dai na farko baka da ƙiba. Ni kuma ina son ɗan tuɓul-tuɓul. Kaga na biyu kai ba fari bane ba. Sannan na uku baka da ƙasumba. Ni kuma ina son namiji mai ƙasumba.
To, hakan yayi, amma abin da zan gaya maki fa shine in fa na tafi kika zo kika ringa kewa ta kika nemo ni, ba fa zan dawo ba sai na baki wuya ni ma.
Kai, Allah raka taki gona, ni ba abin da zan nema a nan wuri.
A'a.
Sai dai in ce Allah ya kai ka gaba.
Tsaya, Tsaya in tambaye ki wata magana.
Ina jin ka.
Kalle cikin ido na.
Na kalle ka ƙar nake kallon ka, ba abin da nake ji.
To gaya min wata magana wacce ta shafi rashin so ko kuma ba za ki iya zama da ni ba.
Gaskiya ba zan iya zama da kai ba. Gaskiya ni ina da tsarin mijin da nake so in aura. Kai har yanzu baka bi hanyar ba fa. Na faɗa maka.
Kina ta maganan wai kina da irin namijin da kike so ki aura da tsari. So ni yanzu za ki iya faɗa min cewa wani irin namiji kike so ki aura kuma wace irin rayuwar aure kike so ki da shi wacce har kike ta faɗin cewa ni ba zan yi ta ba?
To alhamdulillah. An zo daidai inda nake so.
To ina jin ki.
Namijin da nake so in aura. Ina son namiji mai hankali da natsuwa da ilimin addini da na zamani. Sannan kuma ina son namiji mai abin yi wanda yake da riƙaƙƙar sana'ar da zai riƙe ni. Wanda kowane lokaci na san ba zai bani kunya ba ko zai kula da ni kamar yadda yake kula da kansa. Kuma sannan ina so ko gaba 'ya'yan shi za su yi alfahari da shi ba ni kaɗai ba. Ka fahimta? Ina so mu yi rayuwa ta amana da soyayya.
Dukkanin wa'annan abubuwan da kika faɗi, ni ina ji duk abubuwan nan ina tattare tare da su. Misali, ilimi, abin hannu, rufin asiri da kulawa, duka duk na same su. Amma abin da nake gani shine ki fito fili kawai ki gaya min abin da kike so ki gaya min. Na ga kina ta hanya hanya, amma dukkan wannan abubuwan da kika faɗi baki ɗaya ni Allah ya rufa min asiri ya haɗa min da su.
In fito fili in gaya maka a mutum abin da yake cikin zuciyata. Tun da ka zo wurin nan, ni gaskiya baka mun ba. Saboda ka zo min da gadara da iyayi da wani kisisina. Ni namiji ban san shi da kisisina ba, amma wai yau namiji da kisisina. Abin har ya bani dariya.
Kin san da na zo, kin san namiji da rarrakewa, kada girman shi ya faɗi, especially wanda aka ce ya ɗan taɓo sarauta. Kuma yadda na zo, idan na zo na faɗa maki cewa ni gashi gashi gashi, wato za ki ga cewa wannan ya ma zo kawai ya wani kawo kanshi sai kira ni, saboda ku mata dama majority ɗinku haka kuke, kawai kun fi son sai kun ja mutum. In yanzu na fara son ki tun daga round ɗin Ƙofar Ƙaura ina miki magana, muna iya danganowa da na ƴan ɗaka ba tare da kin tsaya kin ce min sannu ba. To shi ya sanya.
Ai gani ne in ka yi maganan nan ka bi ni haka, zan ce ajin shi ya riga ya zube. Dama ya riga ya zube saboda ni ba na son iya yi.
To yanzu ni ba ni mai iya yi ba, ke ce mai iya yi.
Saboda me kace?
Saboda akan soyayya har wani zaɓi ke gare ki wanda babu dalili da ke shi bai da hujja.
Eh, akwai dalili. Saboda ai zuciya tana son mai kyautata mata. Daga zuwanka ka fara iya yi. To na tabbata nan gaba ma ko ƙulla alaƙa akai da kai, ba za ka taɓa yin abin da ake so ba.
To ba zan sare ba. Ba kuma zan fasa ba.
Ni so nake in sare maka ƙafa.
Amma dai kawai ni ina jin bana jin ne da zan iya tsayawa wani ina wani cuccusa kaina don wani abin nan wai ni gaskiya kawai ɗayan part kawai ina dai son ki shikenan kawai.
To, ni gaskiya ban san ka, baka mun ba. Tsarin kama duka bai yi min ba. Ni duka ba abin da ya burge ni daga gare ka. Bar ma dai in kira host ya zo ya raba ni da kai. Saboda ka ishe ni, ɗumin ka ya dame ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad, barka dai.
Barka dai.
So kai zan fara tambaya ko ita zan fara tambaya?
Ai duka an ce a fara da mata, to a fara tambayar ta ka ji ta bakin ta.
Eh, ni ma na ɗauka zaka ce in fara da kai, in ce to ai an ce mata ne.
To ai da na ce son kan yayi yawa.
Me ai dan mu gwada miki mu adalci za mu yi akan abin da ya kawo mu, kuma ni gaskiya ta kawo ni, shi
Za ku nuna mun bambanci.
Yanzu dai a dakata.
yasa ni haka. To.
Hajiya Khadija,
Na'am.
a tattauna da take da Malam Muhammad, abin yayi match ko bai match ba?
Gaskiya bai ba.
Bai match ba? Menene dalilin da yasa abin bai match ba?
Na farko dai ni dai tun da ya zo gaskiya bai mun ba. Saboda shi dai na farko ba ɗan gayu ba. Na biyu ba ƙaƙƙarfa ba. Kuma ba shi da gemun da nake so, kuma ba shi da fari, baƙi ne kamar ni. Za mu je mu haifi 'ya'yan ɗinya ne da in ya yi match ma ba za mu daidaita ba ma.
Wannan shi kaɗai ne hujjanki?
Mm.
To kai ka ji abin da ta ce.
Eh to.
Kana da ansa?
Ni ko ke da amsa da zan bata.
Ok, to muna jin ka.
Da fari na zo wurin nan da gaskiya ne, ka san mata ba a zuwa a yi masu ka zo ka gwada kawai kai ka mutu a kansu kana son su da sauransu sai su ma wulakanci. To shi yasa na zo da rarrakewa domin ni ma in ɗan fahimci wani abu akan soyayya. So amma hakan bai yiwu ba, sai ta gwada min cewa ita ba haka take so ba, amma dai kila yanzu in ka zo ka ɗan shiga tsakani za ta ɗan fahimta, sai abin nan ya daidaito ni sai ya matching.
To ke kin ji abin da ya ce, amma dai jira. Yanzu ta ɓangaren ka abin yayi match ko bai match ba?
Eh, ni ta ɓangare na tunda da gaskiya na zo, ni ina ji yi min matching, sai dai ko daga gare ta.
Eh, ita ta ce abin bai match ba, kai kuma ka ce abin yayi match. Abin da na fahimta, ita ta ce tun lokacin da ka zo, ka zo mata da iya yi da riƙewa, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Even though akwai mutanen da za ki ga suna da kuɗi amma wani gayu bai dame su ba. Wani sai sun yi gayu, sun yi kaza, sun yi kaza, bai dame su ba. Amma dai ke kika san irin ra'ayin namijin da kike so ki aura.
Ai na fi so ni maganan gaskiya. Namijin da zan aura ya kasance a gida yana gayu, a waje yana gayu, kuma yana da ƙasun ba ina gyara mishi kayan shi. Amma wannan ai ba gemu, fuskar shi gani nake kamar
To kai ba za ka ɗan shafa man nan ba ne ta yi to ba ƙasin mai.
Ai ba za ta fahimci haka ba, za ta fahimci haka tun farko da ita ce man mu je gida in gyara kayana.
A'a, ni fa gani ne yayi min kama da ɗan banga.
Akwai wannan.
Kawai ni gaskiya ba kai ba.
Na faɗa maki ɗan dambe ne ni.
Na ce maka ba kai kama da ɗan dambe ba. Saboda baka da ƙwanji.
To yanzu dai abin da nake gani shine wannan abu bai matching ba.
Gaskiya bai match.
Abin da bai match ba.
Sai in yi Sai in yi haƙuri, sai Allah ya ƙara haɗa mu da wata ta gaba.
Muga ko zai yi match.
To abin da nake so in ji, to ke Allah ya baki irin namijin da yake so mai kasumba.
Amin.
Kai ma Allah ya baka irin matar da kake so, even though dai kai ban ma ji irin matar da kake so din ba.
Ni ina son mace irin ta wacce za ta zo mu ringa chapter, ba ta son kaza, ni in ce kazan nan nake so.
Ita da
Sannan yauwa da ɗan kushe da wasa dariya da dai sauransu, zamantakewa ta rayuwa. Ni haka baki ɗaya komi ya mun.
Ba damu, Allah Ubangiji ya baka irin matar da kake so. Ina ganin za mu kawo ƙarshen wannan shirin.
Amin.
Masu kallon mu, nan ne za mu tsaya wannan shirin namu da muka kawo mai suna Find Your Match, sai mu haɗe da ku kuma sati mai zuwa inda muka kawo a masoyan guda biyu wanda ba su yi match ba. Wannan shirin duk wanda ke da ra'ayi free ne ake shi, ba kuɗi ake biya ba, zai iya mana magana ta TikTok account ɗina mai suna Musa Africa ko kuma Instagram account ɗina mai suna Musa Africa. Na baku lafiya, sai mun haɗe shiri na gaba.